Assalamu alaikum warahmatullah. To 'yan uwa, abu biyu masu muhimmanci. Na farko, an hiddo wani labari aka ce daga fadan shugaban ƙasan Burkina Faso ya hito, wai sun ɗauki sojin da aka ce ya juyin mulki wanda suke kiran shi Colonel Tigri Pascal. Wai bayani ya hito ya nuna da cewa hukumar Burkina Faso ta karɓe shi kenan. Ana so a ce mana amma sojin da ya so ya yi juyin mulki a Benin ya gudu ya tayi Burkina Faso. Wannan bayanin ƙarya ne, babu shi. Ku shiga fashin shi wanda aka ce ya haɗa Ibrahim Megan, ku shiga fashin shugabancin Burkina Faso, za ku gani babu wani labarin, ƙarya ne. Na biyu sai maganan hukumar Najeriya. Kullum 'yan uwa muna ƙara bayyanawa da cewa ba zan mu taɓa so ba mu'amalan Niger da Nigeria ta 'yan uwantaka ta ɓace, kuma alaƙa ce wanda Allah ne ya gina ta ta dubunnan shekaru tsakanin 'yan uwan Niger da 'yan uwan Nigeria, tare muke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma harkan siyasa kuma bayani ne, akwai tarzoma da yawa da take faruwa daga 'yan siyasar Najeriya wanda suka so su kawo ma Niger yaƙi, suka takura ma 'yan Niger na hanyar cire wutar lantarki, na hanyar rufe magunguna, na hanyar cire abinci. In mun yi maganar Nigeria kenan muna maganar gurɓatattun 'yan siyasar Nigeria wanda suke ƙulle-ƙulle suna kawo mana mugun abu a Niger, kuma suke ma har ƙulle-ƙulle su kawo mugun abu a cikin ita Nigeria. Nan sai mu yi maganan jirgin Nigeria da Burkina ta kama, kuma jirgin da ƙasashen AES suka ce daga baya kowane jirgi inda ya bi za su harbe shi. Bayanin Nigeria suka hiddo suka ce ai jirgin nan yana bisa hanyar shi ne zai tafi Portugal, sai ya sabkan gaugawa a Burkina Faso. To muna ƙara maimaitawa, bayanin ƙasashen AES bai ce ba jirgin nan ya yi sabkan gaugawa. Jirgin nan tilasta mashi aka yi ya sabka, shi ne ya sa aka sabke shi, kuma da aka bincike shi aka ga bashi da takardu, bashi da uzini. Burkina Faso ba za ta yi ƙarya ba ta ce ta kama jirgi amma kuma wai ita ta bashi takardu. A'a, Captain Ibrahim Traore bai san wannan ba, siyasan shi yake zuwa direct. Kenan sun bincika jirgi sai suka gano da cewa jirgin nan bashi da takardu, bashi da izinin ya bi ta sararin samaniya Burkina Faso, shi yasa suka sako shi. To Nigeria ta ce jirgin nan ya tashi ne zai tafi Portugal. 'Yan uwa, yanzu ku diba wannan hoton. Wannan dogon hanyar da kuke gani ja ita ce duka jirage da suke tashi daga Lagos, tunda daga Lagos ne jirgin yake tashi. Ita ce hanyar da jirage suke tashi daga Lagos su tafi ƙasar Portugal, ita ce doguwan wannan hanya. Amma kuma ku diba wannan hoton na biyu. Ga doguwar hanyar zuwa Portugal nan, ga ƙaramin hanyar da ita ce wurin da aka kama jirgin Nigeria a cikin Burkina Faso. Kenan menene yasa jirgin nan ya bar hanyar shi ya bi wannan kewayen inda gaske ne zai tafi Portugal ne? Har cikin wani rahoto aka ce hukumar Portugal ta kirayi jakadan Nigeria a Portugal wai don ya zo ya yi mata bayani. Muna nan muna binciken gaskiyan wannan rahoton. Tunda suka ce a Portugal ita ta ce bata da labarin da cewa wani jirgin sojin Nigeria zai zo mata, yayin suka hiddo wannan zancen rahoton nan na kiran jakadan ambassador ki Nigeria a rahoto, muna cikin bincike don mu tabbatar da shi. Amma abu ɗaya ne na cewa a yanzu maganan biyu da aka yi, labarin ƙasashen AES shine ya fi gaskiya na cewa jirgin nan ya bi hanya wanda ba tashi ba, babu izini ya sabka a Burkina Faso. Labarin da Nigeria ta cewa jirgin nan zai tafi Burkina Faso, hanyar da ya kamata ya bi ta nuna da cewa hukumar Nigeria ƙarya ne suke. Wannan duka don mu bayyane kenan gaskiyan abin da yake faruwa a wannan jirgin. Kamata yanzu a ce hukumar Nigeria ta hiddo ne ta ba da haƙuri ga Burkina Faso, tunda jirgin su da ya tabbaci gashi ne ya shiga hanyar da bai kamata ba. Wannan abun zai hi kare mutuncin Nigeria kuma zai hi kawo solution ga matsalolin da suke faruwa. Maimakon Nigeria ta je tana kewaye-kewaye suna cewa abun bai faru ba, alors que abun ya faru tabbaci, kuma gashi nan AES sun fi su gaskiya. Allah ya ƙara kawo gyara tsakanin wa'innan ƙasashen namu gaba ɗaya. Muna ƙara maimaita da cewa idan muna maganan Nigeria, muna maganan abubuwan da suke faruwa ne, kuma kullum muke fatan 'yan uwantakanmu ta Niger da Nigeria ta ƙara kyau, kuma muke fatan Nigeria su yi shugabanni masu kyau wanda su ma za su kula don a ƙara ƙarfafa alaƙan Niger da Nigeria ta kowane fanni. Allah ya sa mu dace.